Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zai Kumurya ta rubuta mana shi, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 37. Likitan Momi bata dawo kawo mata result ɗin ba sai da yamma bayan ta tashi daga aiki. Kafin ta zo, Salima ta yi amai ya kai sau huɗu kuma ta ƙi cin komai, amma zazzaɓin jikin nata ya sauka. Sai rashin ƙwarin jiki kawai ke damunta, har wanka ta iya yi da kanta. Likitan ta girgiza da ta ga abin da ke damun Suhaila ɗin. Jiki a sanyaye ta nufo gidan Momi. Gaisawa suka yi da Momin da ke zaune a falo tana waya. Sannan ta tambaye ta ina Suhailat. Ta nuna mata ɗakin da take da hannu Suhailat na kwance. Dokta ta shiga ɗakin da sallama, amsa mata ta yi tare da yunƙurin tashi zaune. "Sannu patient, ya jikin naki?" cewar doctor. Bayan ta zauna a kan stool ɗin madubi ta ce, Da sauƙi. Masha Allah, yanzu ina ne yake miki ciwo?" Dokta ta tambaye ta tana tsare ta da ido. Tana yamutsa fuska ta ce, Kaina sai kuma jikina da babu ƙwari, ina jin kasala sosai, sai kuma jiri da tashin zuciya." Dokta ta ce, "Sannu, yaushe rabon da ki ga period ɗinki?" Ɗan jim Suhaila ta yi ta ce, "Gaskiya na manta." "Ok, bari na sa miki drip ɗin nan," dokta ta faɗi haka tana janyo jakar kayan aikin da ta zo da su. Allurai ta ma Suhaila ta tsaida aman, sannan ta sa mata ƙarin ruwa. Magunguna ta rubuta ta bawa Suhaila, addu'an neman sauƙi ta yi mata, sannan ta fice daga ɗakin cewa zuciyarta cike da tausayinta. Har lokacin Momi bata gama wayar da take yi ba. Zama ta yi ta ɗan jira Momin. Katse wayar Momi ta yi ba don ta gama ba, sai don ganin dokta ta fito. Ta ce, "Sannu dokta, har kun gama?" Dokta ta ce, "Eh hajiya, na mata allurar tsaida aman, na kuma sa mata ruwa." "Ok, babu magungunan da za a siya?" "Akwai, na rubuta na bata." "Yauwa dokta, na gode, amma babu kuɗi cash a hannuna, amma insha Allah an jima zan miki transfer." "Babu komai hajiya, ni zan wuce, ga result ɗin abin da ke damunta." Dokta ta faɗi haka tana miƙa wa Momi. Karɓa Momi karɓa ta ta ajiye akan kujera ba tare da ta duba ba ko kuma ta tambayi doktan abin da ke damun Suhaila ɗin ba. Hankalinta na kan wayar da suke yi ita da Binta akan zuwan su gurin boka gobe. Sallama suka yi da dokta, ta fice ɗaukar wayarta Momi ta yi ta kira Binta suka ci gaba da maganar su. Su Dadi sun sauka a garin Kano lafiya. Dadi zuciyarsa fes yake jinta, yau ya sauke dakon da ke kansa na shekaru masu dama. Anti a part ɗin su Baba Talatu ta sauka, a nan suka yi sallah ita da Aliya. Baba Talatu ta kawo musu abinci suka ci, sannan anti ta tara ma'aikatan gidan nata ta ce musu za a sallame su gobe, ba don sun yi laifin komai ba, amma za a ci gaba da biyan su albashinsu. Godiya suka yi wa anti duk da ba su san dalilin hakan ba. Abin da ya sa anti ta haka, a ganin ta bai dace su ci gaba da zama a gidan ba tunda babu mata a gidan. Ba zai yiwu su zauna daga su sai 'ya'yan gida da mai gida ba. Sai da suka keɓe a ɗaki sannan anti ta wa Baba Talatu bayanan abin da yake faruwa a taƙaice kamar yadda ta buƙata. Sosai Baba Talatu ta cika da ruɗu da al'ajabin wannan abu, amma bata yi mamaki ba don ta san halin Momi ciki da bai, amma bata taɓa zaton ba ita ta haifi Mustapha ba. Anti tana fitowa daga part ɗin su Baba Talatin ta nufi part ɗin su Sadiq, don yau ta ƙudurcewa ranta sai ta gan shi, ta ga halin da yake ciki. A hannunta bayan ta hannunta baya taɓa hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke sakayar. Su Faruk duk suna part ɗin Dadi. Knocking ɗin ɗakin nasa ta yi, shiga ta yi da ta murɗa handle ɗin ta ji ta a rufe. Bubbuga shiga ta yi niyyar yi, da ta murɗa handle ɗin sai ta ji shi a rufe.
Bubbuga ɗakin ta yi amma ba a buɗe ba. Dole ta haƙura ta ƙyale shi, part ɗin Daddy ta zarce. Nan suka haɗu suka yi ta hira da su Faruk cikin nishaɗi. Daddy da anti na ba su labarin abin da ya faru a Jos. Sun yi farin ciki sosai da jin yayansu ya haɗu da mahaifiyarsa, amma fa za su yi missing ɗin yayan sosai. Momi bata tashi duba result ɗin da dokta ta kawo mata ba sai bayan magariba. Wani irin zabura ce ta miƙe tsaye daga zaunen da take lokacin da ta ga abin da ke rubuce a jikin takardar. Gani ta yi kamar idonta ne bai nuna mata daidai ba. Bakinta ta ɗakinta ta nufa da sauri, ta ɗauki glass ɗinta ta saka, sannan ta ƙara duba takardar. Abinda ta gani da farko dai shi ta ƙara gani. Da sauri ta fito falo har tana tuntuɓe, ta ɗauki wayarta ta yi dialing number doctor. Ringing uku doctor ta ɗaga da sallama ta ba tare da Momi ta amsa mata ba. Ta ce, "Doctor, Rahila ya na ga wani result daban, ban gane masa ba. Ko dai ba na Suhaila ɗin ba ne?" Cikin girmama dokta ta ce, "Hajiya, shine mana, nata ne." Momi na haki ta ce, "To ai ban gane me ke damunta ba ne. Ki min bayani yanda zan gane." Numfashi dokta ta ja ta ce, "Hajiya, I'm sorry to say, Suhaila na ɗauke da ciki na tsawon sati 6." "What?" Momi ta katse ta cikin ƙaraji tare da yadda takardar hannunta. "Dokta, kin san me kike faɗa min kuwa? Suhaila ɗin ta wuce take da ciki?" "Yes ma." Abinda Rahila kawai ta ce mata kenan, don ta san duk bayanin da za ta yi wa Momi a yanzu ba za ta taɓa fuskantar ta ba. Ba tare da Momi ta kashe wayar ba, ta cillar da ita akan kujera ta nufi ɗakin Suhailat da saurinta. Suhaila tana kwance tana tunanin Mustapha wanda kewarsa ta cika mata zuciya ta hana ta sukuni. Turo ƙofar ɗakin da Momi ta yi da ƙarfi ya sa ta tashi zaune a firgice. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ganin yanayin Momi cikin tsananin ɓacin rai. Momi ta fara magana, "Suhailat, ni zaki kunyata, ki tozarta ni a idon duniya? Uban waye miki ciki?" Ras gaban Suhaila ta yanke ya faɗi. Cikin rawar murya ta ce, "Momi, Momi, ciki kuma?" Wani mugun kallo Momi ta watsa mata, sannan ta ce, "Rahila za ta yi miki ƙarya ne? Kuma yanayin ciwon kima kaɗai ya isa ya zama shaidar kina da shigar ciki. Ki faɗa min uban da ya miki ciki kafin na illata ki yanzun nan." Rintsa ido Suhaila ta yi cikin tsananin tashin hankali, wata makauniyar bugawa ƙirjinta ya shiga yi. "Na shiga uku yanzu, idan yaya ji labarin cewa na ina da ciki, zai aure ni kuwa?" Ta faɗi haka hawaye na zubo mata. Cikin tsawa Momi ta ce, "Ina tambayar ki uban da ya miki ciki, ke ta wani banza can kike ko?" Cikin kuka Suhaila ta ce, "Kamal ne." "Kamal?" Momi ta maimaita cikin tsananin mamaki. Jijjiga kai kawai Momi take yi kafin ta yi kwafa ta fice daga ɗakin. Kuka sosai Suhaila ta fashe da shi. Ita zancen ciki bai tada mata hankali ba kamar yadda take tunanin rasa Mustapha, domin idan har ya ji wannan labarin ta san maganar aurensu ta rushe. Dan ya sha faɗa mata ya tsani zina kuma ya tsani mazinaci. Momi tana zaune a falo ta rabka tagumi, abin duniya duk ya ishe ta. Kullum sai ta kira layin Sadiq amma ba ta samun sa. Gashi gobe da sassafe za su tafi Nijar ita da Binta. Tana son neman shawarar Binta akan cikin da ke cikin Suhaila, amma kuma ba ta son tonawa kanta asiri don ta san Binta ba ta da sirri. Zuwa za ta yi ta yama ɗiɗi da ita a cikin ƙawayensu. Shawara ta yanke kawai suna dawowa daga Nijar ɗin za ta kai Suhaila a zubar da cikin, tunda Binta ta ce ba za su wuce sati ɗaya ba za su dawo. Da wannan tunanin ta ji zuciyarta ta ɗan mata sanyi akan damuwar da take ciki. Kusan raba dare su anti suka suna shan hirarsu cikin nishaɗi. Ko kaɗan su Haidar ba su yi zancen Momi ba, sai anti ce ma ta ce musu ya kamata zuwa yanzu a ce sun neme ta sun ji halin take ciki. Don komai Momi ta aikata mahaifiyarsu ce, matsayinta ba zai taɓa canzawa a gurinsu ba. Suka ce mata da safe insha Allahu za su kira ta. A garin Jos sallar isha'i ce ta tashe mu. Bayan an idar muka dawo aka ci gaba da hira sai kusan ƙarfe 2 na dare sannan kowa ya nufi part ɗinsa. Ashe part ɗin da muke zaune na Ammi ne, falo ne da ɗakuna uku, kowanne da toilet a ciki. Ɗakin ta Ammi ta ce na je na kwanta a kan gado, shi kuma Mustapha ta buɗe masa wani ɗakin.
Da kanta ta share masa, ta goge shi tas, sannan ta saka masa turaren wuta mai daɗin ƙamshi. A daren nan sai da ta wanke masa har toilet, duk da yana cewa ta bar shi dare yayi, da safe a gyara, amma Ammi ta ce a'a, ba zai kwana a cikin datti ba. Wanka na yi a toilet ɗin Ammi. Kafin na fito Ammi ta ajiye mini wata rigar bacci sabuwa mara nauyi. Rigar kawai na saka kawai na kwanta saboda ciwon kan da ke damuna. Ga wani irin baccin da nake ji. Mustapha yau yana cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Yanda Ami take yin nan nan da shi ya fi komai masa daɗi. Ɗakin ya shiga da sallama bayan Ami ta gama gyara shi tsaf da shi kan shi sai ta tsaf da shi ɗakin sai ta tashin ƙamshi kawai yake yi. Kayan jikinsa ya fara ragewa, sannan ya shiga toilet ya wanka tare da ɗauro alwala. Idanuwansa yau a bushe suke, ko baccin ma baya ji saboda farin ciki. A gefe guda kuma zuciyarsa cike take da kewar 'yan uwansa, don ya san Ammi ba za ta bar shi ya koma Kano nan kusa ba. Tsayawa ya yi a gaban madubin ɗakin yana tsane sumar kansa, tunanin abin da zai sa a jikinsa ya don gaskiya ba zai iya maida kayan da ya cire ba. Kwankwasa ƙofar ɗakin aka ya katse masa tunaninsa. Ba tare da ya yi magana ba ya je ya buɗe ƙofar. Ami ce tsaye, hannunta ɗauke da wata leda. Dama ya san ita ce. Murmushi ya mata kamar yadda ita ma shine ɗauke akan fuskarta. "Sannu Ami, ya kamata ki je ki huta haka, dare fa ya raba," ya faɗa mata cikin sanyin murya. Murmushi ta masa ta ce, "To shikenan Muhammad, baka buƙatar wani abu?" Ya ce, "Sai dai abin sallah." Miƙa masa leda hannunta ta yi tana faɗin, "Bari na ɗauko maka." Karɓa ya yi ya juya ya koma ciki. Leda ya buɗe ya duba, jallabiya ce guda uku masu kyau, sai tashin ƙamshi suke. Ammi ta feshe su da turare. Murmushi ya yi cikin tsananin jin kunya Ammi a ransa. Ya ɗauki guda ɗaya ash color ya zira a jikinsa. Ammi ce ta shigo ɗakin da sallama, ta ajiye masa darduma a gefen gado. "Thank you, real mom." Murmushi Ami ta yi mai sauti da jin abin da ya ce. Tana murmushin ta ce, "Kana da fake mom ne?" Murmushi ya yi shi ma amma bai ba ta amsa ba. Ya zauna a gefenta tare da kwantar da kansa kan kafaɗarta. Shi kaɗai ya san irin daɗin da yake ji idan ya raɓi jikin Ammi. Yana jin dama kar ta tafi ta zauna su kwana tare. Ita ma abin Ammin hakan ne a nata ɓangaren. Ba ta so ta bar gudan jininta a halin yanzu, shi yasa tun ɗazu ta kasa zuwa ta kwanta. Tana shafa lallausar sumar kansa tana masa tambayoyi akan wasu abubuwa na rayuwarsa da suka shuɗe. Tun yana ba ta amsa har bacci ya ɗauke shi a jikinta. Bacci mai cike da natsuwa da ya manta rabon da ya yi kamar sa. A hankali kamar wani jariri Ammi ta lallaɓa ta kwantar da shi, ta gyara masa kwanciya. Kana kallon yadda yake baccin kasan cikin kwanciyar hankali da jin daɗi yake yin sa. Addu'a ta tofa masa sannan ta yi kissing goshinsa da kumatunsa, sai da ta rage masa hasken ɗakin sannan ta fice cikin shauƙin ɗanta. Sanda ta koma ɗakin ta, Maryam ta jima da yin bacci. Wanka ta yi ita ma sannan ta fito ta fara jero sallah domin nuna godiyarta ga Allah. Har aka fara kiraye-kirayen sallah Ami bata runtsa ba, tana kan sallaya tana roƙarwa ɗanta addu'o'in samun dacewa duniya da lahira. Sai da aka yi kiran asalatu sannan ta miƙe kan gado ta nufa inda Maryam take a kwance. Tana ta sharar baccinta ta fara tashinta a hankali tana kiran sunanta. A hankali Maryam ta buɗe idonta da ke cike da bacci. "Diyata, ki tashi, lokacin sallah yayi." Daga mata kai Maryam ta yi tana ƙara limshe ido kamar za ta koma baccin. Falo Ami ta fita domin ta tashi Mustapha shi ma. Tana tura ƙofar ɗakin ta ga baya nan sai motsin ruwan da ta ji a toilet. Juyowa ta yi ta koma ɗaki tunda ya tashi. Da ƙyar na iya tashi zaune saboda bacci bai ishe ni ba. Ni na manta a inda nake, sai da na wartsake na tuna. Hakan ya tabbatar mini da abin da ya faru jiya ba mafarki ba ne, gaske ne. Don da kokwanto a raina na kwanta bacci, musamman aurenmu da heartbeat. Na fi jin abin da tamkar almara. Toilet na shiga na ɗauro alwala, hijabi Ammi ta bani na zira na tada sallar. Bayan mun idar na ɗan yi lazimi na dubi Ammi na ce, "Ina kwana Ammi?"
Da fara'a ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kwanan bakunta?" "Lafiya ƙalau," na amsa cikin jin kunyarta. Hira Ami ta shiga yi mini tare da tambayoyi akan rayuwata cikin hikima, ni kuma ina ba ta amsa, sai da gari ya fara haske sannan ta tashi ta fita. Tana fita ni ma na miƙe na shiga gyaran ɗakin, duk da babu wani datti a cikinsa sai tashin ƙamshi da yake yi. Bayan na gama na wanke toilet tas, sannan na fita falo. Ami bata falon kuma bata kicin, tana can suna shan hira da ɗanta. Allah sarki uwa mai daɗi, Allah ya ji ƙan iyayenmu. Na riga na saba da aiki idan na tashi da safe, shi yasa duk randa ban yi ba sai in ji ni wani iri. Kicin ɗin na shiga ɗan babba ne, komai tsaf an killace shi a mahallinsa. Kayan da aka ci abinci jiya da daddare su na haɗa na shiga wankewa, don jiya hira bata bari an yi wanke-wanke ba. Ina cikin yi Ami ta shigo ta same ni, kuma kama baki ta yi tare da faɗin, "Diyata, wa ya sa ki aiki? Na shiga ɗaki ma na ga kin gyara shi tas, yanzu kuma shine kika zo kika kama wanke-wanke. Ai da kin bar shi ni ma zan yi ne, ko kuma Suhura idan ta shigo sai ta yi, don ma Umaima ba ta nan ne, amma ita take yi, ba sai kin wahalar da kanki ba." Murmushi ne amma ban ce mata komai ba, don ni ban ga abin wahalarwa ba. Da ƙyar ta bar ni na ƙarasa, amma da cewa ta yi sai dai na bar shi ta ƙarasa. Wajen ƙarfe 9 Anti Zura ta kawo mana lafiyayyen abinci na breakfast. Ami da kanta ta zuba min, ta ɗibarwa ɗanta nasa ta kai masa ɗaki. Ni dai har lokacin ba mu haɗu da shi ba. Ina son in je in gaishe shi amma kuma na kasa. Ami abayoyi da jallabiyoyi da take saidawa, ƙaninta yana ta turo mata daga Makka, ko kuma in ta je ta taho da su da wasu. Dilar da ta zo da ita a wannan zuwan da ta yi ita ta kwanci, ta ɗibar wa Maryam abayoyi da yawa kafin ta aiko mata da kayanta. Shi ma Mustapha ta ɗibar masa jallabiyoyi. Bayan na gama cin abinci ne wanka, na shirya cikin wata abaya mai kyau a cikin wanda Ami ta kawo mini. Na yane kaina da mayafinta. Ami ta ce in fito mu je mu gaida mutanen gidan. Sai a lokacin muka haɗu da shi, kaina a ƙasa na gaishe shi ba yabo ba fallasa. Ya amsa mini. Part ɗin mama muka fara zuwa muka gaishe ta, sannan part ɗin su Anti Zuhura. Na su matar da daɗi yake daɗi da ya kaɗe na shi na ƙarshe. Bayan mun dawo part ɗin Ami muka yi waya da anti, ta tambaye ni babu matsalar komai. Na ce mata babu. Ta ƙara jaddada min an jima za ta je gidan Gwaggo ta faɗa mata. Na ce don Allah idan ta je ta haɗa ni da ita a waya. Daga baya anti ta ba wa Aliya wayar muka sha hira, tana ta mini shaƙiyancinta da barkwancenta. A garin Kano Momi tun sassafe suka doka sammako suka wuce Nijar. Bayan ta dawo, bayan ta doka wa Suhaila uban wona akan ko ƙofar gida kar ta yi gigin leƙawa, kuma kar ta faɗa kowa tana da ciki ko da wasa. Ta sa a samo mata wanda za ta dinga kula da ita. Anjima za ta zo Momi, anjima za ta zo. Anjima Momi ta ajiye Suhailat isasshen kuɗi da kayan abinci da zai ishe ta kafin ta dawo. Likitoci ba su karɓi Gwaggo ba sai da aka kira ɗan sanda sannan suka karɓe ta, inda suka kwaɗa mata ƙarfe a kafaɗa ta samu karaya a wurin. Sun mata ɗori sannan kuma suka mata ɗinki a kafaɗarta, inda suka yanke ta da wuƙa. An mata ƙarin jini kuma saboda jinin da ta zuba. Duk abin da aka buƙata na kuɗi ko na wani abu, baban Salimat da Umma ne suke yi. Allah ya taimake ta, barayin ba su tafi da wayar Gwaggo ba. Da ita aka kira 'yan uwanta na ƙauye aka sanar musu. Bayan anti sun gama waya da su Maryam, dan har Mustapha ma ta kira sun gaisa. Wayar Faruk ta kira ta ce ya zo ya same ta a falon Momi. Da sallama ya shiga ya zauna a gefen antin bayan ta amsa masa. Anti ce kaɗai a falon. Aliya tana ɗaki tana haɗa musu kayansu. "Ina kwana anti?" "Lafiya ƙalau Faruk, yau baka fita aikin ba ne?" "Eh anti, yanzu nake shirin fita don tun safe daɗi ya min magana. To na ɗan yi wani aiki ne a system." "Ok, Allah ya taimaka, amin. Dama maganar Sadiq zan maka, ya kamata zuwa yanzu mu duba shi mu san halin da yake ciki, don ba zai yiwu a bar shi haka ba.
A ce mutum ya kulle kansa a ɗaki babu ci da sha na kirki. Jiya da muka dawo na je na duba shi, na ji ƙofar shi a rufe. Idan kana da extra key na ɗakinsa, ka buɗe mu ga halin da yake ciki. Hankalina ya kasa kwanciya. Ai hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke sa ka yar. Ɗazu da naiwa yaya magana sai ya ce in ƙyale shi, amma yanzu tun da ya fito ka je ka duba min shi. Numfashi Faruk ya sauke ya ce, "Shikenan anti, bari na je na dubo shi." "Yauwa Faruk, ina jiran ka." Miƙewa ya koma fat ɗinsu, ɗakin shi ya shiga, ya binciko key ɗin ɗakin Sadiq da yake da shi. A mawuyacin hali ya samu Sadiq jikin shi ya wani sandare kamar gawa, gashi ko numfashi baya yi. Hankalin Faruk a tashe ya sanar da 'yan uwansa da anti, ba ɓata lokaci suka ɗauke shi zuwa asibiti. Bayan sati ɗaya har yau Momi bata dawo ba kamar yadda ta ce wa Suhaila. Suhaila ta kira wayarta amma bata same ta ba. Su Faruk ma sun ki kira Momi don su sanar mata ciwon Sadiq, su ma ba su same ta ba. Suhaila kuma idan suka kira ta bata ɗagawa. Su Hajiya Gwaggo an farfaɗo amma bata san wa ke kanta ba. Sai sambatu take tana kiran kuɗaɗenta kuɗaɗenta. An kawo lefen Salimat, masha Allah, kaya sun yi kyau sosai, an saka bikinta bayan ƙaramar sallah da sati 4. A ɓangaren su Maryam kuwa komai na tafiya yadda ya kamata. Gidan kowa haba-haba yake yi da su. Ami ta yi wa Maryam da Mustapha sayayya ta kaya sosai. Mustapha tun kwanan su 3 a Jos ɗin yake bin Saddam kasuwa domin ya cewa Ami ba zai iya zaman gida ba kamar wata mace. Motar ta Ami ta basa yake zirga-zirga da ita. Tsakaninsa da Maryam gaisuwa ce kawai ta take haɗa su. Faɗin mijin Ami dan Amin ta sa aka gyara musu, aka yi masa fenti da ɗan gyare-gyare. Falo ne da two bedroom a part ɗin, sai kicin da ɗan ƙaramin store. Komai sabo dal Ami ta sa aka saka musu. Amma Mustapha ne ya biya kuɗin, dan da ta ce ita za ta biya ya hana ta. Kullum suna waya da su anti. Mustapha ya so zuwa ya duba jikin Sadiq, amma Daddy ya hana, dan ya ce idan ya taho Maryam ba za ta ji daɗi ba idan ya barta ita kaɗai. Yau Juma'a kuma yau ne ango da amarya za su koma fatinsu su bar na Ammi. Yau kuma Umaima za ta dawo daga hutun da ta je gidan ƙaninta na wajen uwa. Da misalin ƙarfe 11 na safe muna zaune a falon Ammi ni da Antin Zuhura. Yaronta yana hannuna, ina masa wasa, muna hira jefi-jefi. Kamar a mafarki na ji ƙamshin turarensa. Ni dai na san yana kasuwa kuma baya dawowa a irin wannan lokacin. Ɗago kaina na yi da sauri, ya yi daidai da shigowarsa falon, bakinsa ɗauke da sallama. Mai da kaina ƙasa na zuciyata na ɗan bugawa a hankali na amsa masa sallamar don da ƙyar ma in iya in yaji. Saɓanin Anti Zuhura da har gaisawa suka yi ta masa sannu da zuwa. Ni dai daga amsa masa sallama ban ƙara ko da kallon inda yake ba. Na ci gaba da yi wa Abdul wasa. Yanda Maryam bata kalli Mustapha ba, haka shi ma ko kallon inda take be ba. Ya shige ɗakin Ami bayan sun gama gaisa da Zuhura. Kallon Maryam Zuhura ta tana sakin murmushi, miskilancin su na bata dariya. Yanda idan suka haɗu suke wani basarwa tamkar ba ma'aurata ba. Za ta so ta ga wanda zai fara ajiye miskilancinsa tsakanin Maryam da Mustapha. Ni kam ban ma san tana kallon nawa ba. Na tafi duniyar tunanin yadda zaman mu zai kasance ni da shi a muhalli ɗaya. To, masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.